آله وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، ولا ننزع من غائط ولا بول ولا نوم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Jami'ar Ikhlas da ke nan Sharaɗar Usman a nan cikin garin Kano, a wannan yammaci na Lahadi, daren Litinin. Yau muna 30 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke darasi a cikin littafin Al-Muntaqa na Ibn Jarud, da muka yi wa suna da Al-Manhal At-Tayyib Al-Mawrud fi Sharh Muntaqa Ibn Jarud. Wannan shine darasinmu na biyar a cikin wannan littafi, da muna cikin hadisi na huɗu, hadisin Safwan ibn Assal radiyallahu ta'ala anhu. Hadisin yake cewa: عن زر قال: أتيت صفوان بن عسال المرادي رضي الله عنه فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين أن لا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، ولا ننزع غائط ولا بول ولا نوم. زر بن حبيش yake cewa: أتيت صفوان بن عسال, na zo wajen Safwan ibn Assal al-Muradi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fa qala, sai Safwan yake gaya musu wannan hadisin cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zanto ya'muruna, yana umarta, idan kunna safaran, mun zanto matafiya, ko kuma ya ce idan kunna musafirin, muna halin tafiya, Allah nan zai khifafana thalathata ayyam wa layali, kada mu cire takalman mu na huffi da muke sanye da su tsawon kwanaki 3 da dare su, illa min janabati, sai dai idan janaba ce ta same mu. Wala nanzi'u min gha'itin wala bawlin wala nawm, amma kada mu cire kuffin mu saboda mun yi bacci, saboda mun yi ga'idi, wato ba haya, wala bawlin ko fitsari, wala nawm ko kuma bacci. Malam, kamar da muka yi faɗa a wancan karatu, ya kawo wannan hadisi ne saboda suke warware alwala, abubuwan da suke warware alwala. A nan ya kawo abubuwa guda uku waɗanda hadisin ya ƙunsa: al-gha'id wal bawl wan nawm. Al-gha'id wal bawl wan nawm. Al-gha'id shi ne ba haya, sannan al-bawl sai fitsari, sai an-nawm bacci. Waɗannan abubuwa duk suna daga cikin nawaqidul wudu. A wancan karatun mun faɗi cewa Alƙur'ani ya yi nasi akan al-gha'id, amma bai nasi akan al-bawl ba, bai nasi akan an-nawm ba, da sauran abubuwan da zai faɗa nan gaba, hadisan da za su zo, kamar al-mazi, wanda yana daga cikin nawaqidul wudu, amma Alƙur'ani bai nasi akan sa ba. To da nuna mun wani yana cewa ai al-gha'id yana nufin wuraren da suke zuwa su yi fitsari, su yi ba haya, saboda haka ya shiga ƙarƙashin wannan. To kaga wannan shirme ne. Tunda ya fahimta al-gha'id kinaya ce ga al'azira ko albaras, abin da suke fitarwa na bahaya, ba bauli ba. Ba inda ake kiran bauli da ga'id. Ko hadisin na ai ga ya nuna maka cewa akwai al-ga'id, akwai al-baul. Shi al-ga'id kinaya ce ta bahaya, ba a yin kinayar fitsari da al-ga'id. Kuma ba a ce da shi ba duk sanda za su fitsari sai sun tafi can wani kwari, ba inda aka faɗi wannan. Shi al-ga'id ɗin shi ne suke yi ma wannan, amma ba al-baul ba, ba al-baul ba. Yasa Aisha take maganar tsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kana yaqul illa qa'idan, saboda a kusa yadda ita yake, ba yawo yake ba bare abin nan, ba wani gun sai ya tafi can ba. Kuma kai ma in zai zama akwai mashakka ce duk sanda za ka yi fitsari sai ka tafi can bayan gari, tsakar dare ka tashi za ka yi fitsari ka je can bayan gari, ba wannan ne suke yi ba. Shi fitsari sukan dai duba inda za su turki kansu, amma ba sa yin nisa, saboda ba kamar ba haya ba, ba kamar Ya rawaito daga Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, ɗaya daga cikin limamai na Ahlus Sunna. Almajirinsa Shu'aib ibn Harb ya zo gabansa ya rubuta masa hadisai. Hadisai ya rubuta, shi kuma yana masa shifta, shi kuma yana rubutawa. Bayan ya gama sai ya ce, ya Shu'aib ibn Harb, ya kai Shu'aib ibn Harb, la yanfa'uka ma katabtu laka hatta tara al-mas'a ala al-khuffayn duna khal'ihima. Abin da na rubuta maka na hadisai da ka karanta a wajena ba su amfane ka ba har sai ka yarda da shafa akan kufi ba tare da cire kufin ba, har sai ka ga cewa wannan a'dala indaka min ghusli qadamayka, ka ɗauke shi a matsayin yafi dacewa sama da ka wanke kafarka. Wato yake gaya masa cewa zamantowarsa ɗalibinsa ya yi karatun hadisi a gabansa ba zai amfane shi ba ya zama cikakken ɗan sunna har sai ya yarda da shafa akan kofi. Wani yana cikin littafin Sharh Itiqadi Ahli Sunna na Abu Qasim Al-Lalaka'i. Mas'ala ta uku shine mudda, lokaci da wannan hadisi ya nuna na shafar kofi, musamman ga wanda yake matafi. Hadisin wannan yana da cikin dalilai waɗanda suke nuna cewa shafar kofi yana da lokaci wanda a iya wannan lokacin aka yi maka cewa ka yi shafa a ciki. Wani hadisi na Safwan ibn Assal yana daga ciki, akwai hadisin Khuzaima ibn Thabit yana daga ciki, akwai hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i shi ma yana daga ciki. Suna daga cikin hadisan da suke nuna akwai hadisin Ali ibn Abi Talib wanda cikin Sahih Muslim. Wata mamaki, hatta shi kansa Ali ibn Abi Talib ya rawaita shafar kofi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da yake cikin Sahih Muslim, lokacin da aka zo ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ana tambayar ta game da shafar kofi, sai ce ku je ku tambayi Ali radiyallahu ta'ala anhu, shi yake yawan yawace yawace tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tambaye shi. To shi ne suka je suka tambaye Ali ibn Abi Talib, yake cewa na'am, ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil musafir thalathata ayyam wa layalihinna wa lil muqim yawman wa layla. Yake cewa na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya wa matafi ya yi shafa akan kofi tsawon kwanaki 3 da dare ɗansu, mazaunin gida kuma yini ɗaya da dare ɗaya. Saboda haka shi kansa Sayyidina Ali yana da cikin wanda suka ruwaito shafar kofi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan hadisai duka, shi wannan hadisi da waɗancan hadisan duka sun nuna cewa shafar kofi yana da lokaci. Idan mutum matafiyi ne ya sanya kofi a ƙafarsa bayan ya yi alwala, to idan alwalarsa ta warware da ɗaya daga cikin abubuwan da suke warware alwala, kamar bacci, kamar bahaya, kamar fitsari da makamantan wannan, to yana da dama idan ya zo alwala ba sai ya sake cire huffinsa ba, ya gama wanke kowace gaba ta alwala a jikinsa, in ya zo wanke ƙafafuwansa sai ya shafa a kan huffinsa. Da daman can ya sanya huffin bayan ya yi alwala, ya sanya huffin bayan ya yi alwala, kamar yadda cikin hadisin Mughira ibn Shu'ba radiyallahu ta'ala da abu ma fa inni adkhaltu ma tahiratayn, shi ka ƙyale, kakka cire, na sanya ƙafafuwa na a cikin waɗannan huffi ne ina suna da tsarki, wato bayan na yi alwala sannan na sa su. To matafi yana da wannan dama, saboda haka yana da dama ya yi ta shafa duk sanda alwalarsa ta warware, ya ta shafa akan wannan huffin tsawon kwanaki 3 da dare da su, wato tsawon awa 72, tsawon awa 72. Shi kuma mazaunin gida yana da yini ɗaya da dare ɗaya, wato yana da awa 24. Yayin da mutum ya yi alwala ya sanya huffinsa, bayan ya gama alwala ya sanya huffinsa, sai kuma ya zo sallar da azahar ne misali ko da safe ne, asuba ne, bayan ya sa huffinsa da ya zo azahar alwalarsa ta warware, ya sake alwala, to a lokacin sai ya yi shafa akan huffinsa. To daga nan sai ya ci gaba da lissafi har sai wannan lokacin da ya fara shafa akan huffinsa ya zagayo. Wato idan ya yi shafa akan huffinsa ƙarfe 1:30, to sai kashe gari ƙarfe 1:30 sannan ne aka ce ya cire. Idan ya sake zai zuwa yanzu zai sake alwala. Amma dai suna kama iya kafarsa da alwala ta warware ko ya bacci ya farka, to kawai ya shafa akan abin nan ɗinsa. Wannan ya tabbata hadisin Ali ibn Abi Talib kamar da muka faɗa. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tura an tambaye shi ga kuma abin da ya ce. Annabi ya sanya wa matafi kwana 3 da dare bikin su, kamar da hadisin Safwan ibn Asal ya nuna. Haka nan wa yawman wa laylatan lil muqim, mazaunin gida shi kuma yayi kwana ɗaya, abin nan yini ɗaya da dare ɗaya. Haka yake a cikin hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i wanda Imam Ahmad ya rawaito shi, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama amara bil masi ala al-khuffayn fi ghazwati Tabuk.
A yaƙin Tabuka annabi ya umarni da shafa akan hufi. Lil musafiri yawman wa thalathata ayyam wa layalihinna wa lil muqim yawman wa layla. An ba wa matafiyi damar kwanaki 3 da dare su, an ba wa mazauni damar kwana ɗaya da yini ɗaya. Imam Ahmad yana cewa wannan hadisin na Auf ibn Malik yana ba shi sha'awa ƙwarai da gaske. Ba dan komai saboda ya ambaci ghazwatu Tabuk. Ghazwatu Tabuk ita ce ƙarshen yaƙe-yaƙen da Annabi ya je a rayuwarsa. Ƙarshen yaƙe-yaƙen da Annabi ya halatta an yi shekara ta tara. Shekara ta tara. Saboda haka kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shafar kofi a ƙarshen rayuwarsa. Kaga babu maganar wani ya ce wata aya ko wani hadisi ya shafe shi. Shi yasa Imam Ahmad ya ce wannan ya fi ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Ahsan shay'in fi hadha al-bab. Saboda me? Saboda tansisi ala dhikri ghazwati Tabuk wa hiya akhiru ghazawatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yayin da mutum lokacin da aka bashi ne ya shafa, damar da aka bashi ne ya shafa, idan lokacin ya ƙare in ya yi shafa akan hukunsa, to alwalarsa ba ta yi ba. Alwalarsa ba ta yi ba. In ya yi sallah da wannan alwalar, sallarsa ba ta yi ba. Daga yaushe lokacin yake farawa? Yana farawa daga lokacin da ka fara shafa, lokacin da ka fara yin shafa. Misali mu ɗauka cewa ka sanya hukunka bayan asuba, bayan ka yi alwalar asuba ka sanya hukunka. To daga nan sai ya zanto baka sake cire, baka sake yin alwala ba, alwalarka bata kare ba. Bayan sai bayan ka yi azahar sai alwalarka ta kare, amma kuma la'asar bata yi ba. Saka sai da la'asar ta yi, misali wajen ƙarfe 4 misali na yamma, sai ka zo za ka yi la'asar. A lokacin sai ka yi shafa akan hufi. Kaga ka sanya hufin ka wataƙila ƙarfe 5 na da asuba, amma baka fara shafa a kansa ba sai ƙarfe 4 na yamma. To daga lokacin ne za a fara lissafin muddar da aka baka. An gane ko? Saboda haka kana da dama in ka je ka kwanta bacci da wannan safar, wannan hufin ko safar a kafarka, ka tashi da asuba za ka yi sallar asuba, ka shafa, ka yi shafa a kanta. Ka zo za ka yi azahar, ka yi shafa a kanta. Ka zo za ka yi asar, sai an zo daidai wannan lokacin. Ƙarfe 4 ta yi, to lokacin ka kuma ya ƙare, ya yi expire. Saboda haka ana iya itibari ne bi awwali mashin, ba bil hadath ba, ba bil lubs, ba bil labs ba. Ba sanya kofin ake lissafa ba daga lokacin da ka sa, ko da suka ce daga lokacin da ka sa. Saboda haka kana iya sa kofi lokacin ya ƙare ma baka yi shafa a kansa ba. Sai su ce daga lokacin da ka abin ka sa ne za a yi maka lissafi. Wasu kuma suka ce a lokacin da kai kari, wato da alwalarka za ta kare bayan azahar, to daga lokacin ne za a fara maka lissafi. Ce ƙarfe 2 ko ƙarfe 1:30 alwalarka ta kare bayan ka yi sallah azahar, to daga lokacin za su fara maka lissafi, 1:30 na yi lokacin ka ya kare. To amma magana mafi inganci wanda duka hadisan suke nunawa, duka hadisan suna magana akan almasu, almasu, almasu yana nufi ne shine abin da ake la'akari da shi, ba kari ba, babu magana kari a cikin hadisan. Shafa suke nufi, an ya mana izini a yi shafa, mu shafa. Saboda haka kalmar shafa ɗin take zuwa a cikin magana. Saboda haka da ita ake lissafi. Daga lokacin da kai shafar farko, to daga lokacin lissafin ka ya fara. Wanda ya sanya kofi a kafarsa ko ya sanya safarsa a kafarsa yana halin tafiya, sannan sai ya yi sallah azhar. Bayan ya yi sallah azhar sai ya dawo garinsu, ya dawo mazauninsa kafin sallar la'asar. To zai iya ci gaba da shafa har zuwa yaushe? Ya sanya azhar, ya yi shafa da azhar kai, ya sanya kofi yana halin tafiya sai ya shafa da azhar. Mu ce ƙarfe 1 da minti, ƙarfe 1:30 misali ya yi shafa a kansa, amma yana Kaduna misali, ya yi shafa. Saboda haka la'asar ta zo sai ya zo yana gida, la'asar ta yi. Shin zai iya shafa? Zuwa yaushe? Zuwa azahar, zuwa azahar, kashin gari zuwa azahar. Saboda me? Saboda wannan shine lokacinsa na mazaunin gida, yanzu ya dawo mazaunin gida, saboda hukuncinsa na mazaunin gida ya dawo, kuma wannan muddar tashi bata kare ba. Da muddar tashi ta kare a halin tafiya, to ba magana kuma ya je ya shafa a kanta. Wannan shine abin da yawancin malamai suka faɗa, kuma shine abin da Ibn Munzir ya kawo a cikin littafin sa Al-Awsat. Amma idan ya kasance Ya yi shafa a halin tafiyarsa, ya yi yini ɗaya da dare ɗaya ko fiye da haka. Ya yi tafiya, an ce yana da kwanaki 3 ko? Yana da awa 20, abin nan 72. To ya ci misali wajen awa 30 a halin tafiyarsa. Sai ya dawo gida yana da sauran wajen awa 40 da wani abu kenan. To ya zai cinye kayansa ne? Eh? Tunda ya dawo shi kenan, tunda ya cinye, da a ce yini da ɗaya da dare ɗaya da yake da shi a zaman gida bai cinye shi ba a halin tafiya. To in ya zo gida sai ya cinye kayansa. An gane ko? Tunda dai yana gefen gida, hukuncin mai zaman gida yana nan tare da shi. Amma in ya cinye sama da yini ɗaya da dare ɗaya a halin tafiya, sai ya dawo gida, ba zai ce ai ni a halin tafiya an bani kwana 3 ba, saboda haka ina nan da rizab sai na cinye sannan za a zo a sake sabon lissafi. A'a. Shi ya cinye lokacinsa. Wanda ya sa hufinsa yana zaune a gida, sannan sai ya tafiya kafin ya yi kari, kafin ya alwalarsa ta warware. To in ya tashi shafar hufin, matafi zai kuma zaune gida? Matafi. Sai duk kuna gane karatu. Ya sanya hufinsa a zaman gida amma bai alwalarsa bata kare ba. Sai ya kama ya tafiya. To daga lokacin da ta kare, lokacin za a fara masa lissafin da safar hufi na matafi. Ba za a ce tunda a gida ka sa su ba, saboda ka kai hukuncin ka an riga an baka iya abin da aka baka. Sai dai in ka sake cirewa ka sake mayarwa sannan a fara maka lissafin matafi. A'a, za a yi masa lissafin matafi ne. Wanda ya sa hufin safa yana zaune a gida, sai alwalarsa ta kare kafin ya yi tafiya. Sannan ya tafi bai yi shafar ba, bai fara shafar ba. Ya sa hufinsa da safe, alwalarsa ta kare bayan ya sallah azhar, sai kuma ya kama ya tafiya. Bai yi shafa ba, sai ya tafiya. A halin tafiya sai ya zo zai sallar la'asar, kaga zai sake alwala. A lokacin zai fara shafa. To wane lissafi za a masa? Shi ma kamar wancan, duk da cewa bai yi shafar ba, kuma alwalarsa ta kare tun a gida, amma bai yi shafa ba. To in ya yi tafiya, lokacin da zai fara shafa daga lokacin shi ma za a yi masa. Amma in ya kasance ya yi karinsa a gida, sannan ya yi shafarsa a gida, sannan ya cinye yini ɗaya da kwana ɗaya a gida, sannan sai ya yi tafiya. Zai ci gaba da shafa da wannan abin ɗin? Saboda ya riga ya cinye kafin ya tafiya. An fahimta? Ya riga ya cinye lokacinsa kafin ya tafiya. Saboda haka shi a lokacin sai dai ya cire ya yi alwala ya sa su, sannan kuma daga lokacin a fara masa lissafi. Wannan shi ne kaulin ammatu ahlil ilmi. Amma idan lam yamur alaihi illa aqall min yawmin wa layla, ya sanya da asuba ya ci abin da ya yi shafa kuma ya kari, amma duk da haka bai cinye yininsa ba ma, da abin bai cinye yininsa na zaman gida ba, sannan sai ya yi tafiya. To in ya fara shafa a halin tafiya yana da waɗannan kwanaki 3 da dare yake uku, wato yana da awa 72. To mutumin da yake tafiya ce ta saɓan Allah, tafiyarsa ta saɓan Allah ce, shi ma yana da salasatu ayyamin wa layalihinna. Eh? To wasu sun ce yana ciki. Wannan shine arjahul aqwal. Akwai wanda cikin malamai wanda suka ce ba za a bashi wannan damar ba, saboda shi bai saɓan Allah ne. Saboda haka shi wasu sai suka ce a bar masa iya na gida kawai, saboda wannan saɓan nashi da ya fita, saboda zai tafi ya je ya saɓa wa Allah, to ba zai yi shafa ba. Amma dai maganar gaskiya, a tun da dai har a gida din dan yana saɓan Allah ba za a hana shi shafar kofi ba. Ko mai saɓan Allah ne a gida ai yana da yawan walaila. Saɓan Allah sa ba zai hana a bashi yawan walaila ba. To haka nan a halin tafiya duk saɓan Allah saɓan Allah ne. Da na zaman gida duk da na tafiya duk sunan shi saɓan Allah. Saboda haka magana a mafi inganci shine za a bashi dama ya yi shafarsa. To mutumin da ya yi shakka game da lokacin da ya fara shafar, ya manta ko ya shiga shakka, ya zai yi? Sai ya gina akan yaƙini. Me ya gina akan yaƙini? Me ya gina akan yaƙini? Eh? Eh? A gini akan yaƙini shine ya cire abin da ya wanke kafarsa. Shine yaƙini. Yaƙini shine ya cire safarsa ya wanke kafarsa.
Amma bai ya manta lokacin, tana yiwa lokacin ya cinye. Akwai yiwuwar yanzu ya cinye, to wani yaƙini yake da shi kuma? Saboda ka yaƙinin shine ya wanke kafafuwansa. In ya so ya kuma mai da haka, sai ya fara lissafi da gaba. To wannan duka a wurin jumhurin malamai, amma a wajen malikiya su shafar hufi ba ta da lokaci, a zaman gida ko a halin tafiya. Su a wurin su kawai kai ta shafa, sai idan abin da zai sa ka cire hufin kamar wanka ya kama ka. Amma ko kwana nawa ne su a su duka cewa mandubi ne, suna ganin mustahabbi ne duk bayan sati ɗaya ka cire ka wanke kafarka, amma su ba suna ga mustahabbi ne. Hujjar su kuwa shine hadisin Abu Dawud. Hadisin Abu Dawud, hadisin Ubay ibn Umara, lokacin da ya ce ya Rasulullah, amsahu ala al-khuffaini, na iya shafa akan hufi? Sai ya ce da shi na'am, eh za ka iya shafa. Ya ce yauman, rana yini ɗaya? Qala na'am yauman. Nabi ya ce yauman. Ya ce wa yaumaini? Annabi ya ce da shi na'am wa yaumaini. Qala wa thalatha? Annabi da ce na'am wa ma shi'ta, kai yadda ka ga dama. To wannan shine hadisin su da ya ce wa ma shi'ta, kawai ka je kai ta shafa kai yadda ka ga dama. To wannan hadisin hadisi ne da'ifu jiddan, mai rauni ne ƙwarai da gaske, ba mai sauƙi sauƙin rauni ba, rauni sosai da gaske, saboda musalsal ne bil majahil. Yawanci duk waɗanda suka rawaito hadisan, waɗanda aka ji hadisan ta hanyar su, ba a san su waye ba. Akwai Abdurrahman ibn Razin, ba a san shi ba. Akwai Muhammad ibn Yazid, akwai Ayyub ibn Qatan. Waɗannan dukkaninsu suna cikin sanadin hadisin, kuma malamai ba su san ko su wane ne ba. Saboda haka a gurin malamai, malaman hadisi, yayin da hadisi ya biyo ta hannun wanda ba a san shi ba, to ba a karɓi hadisinsa. To su uku a jere duk ba wanda ya san su. Saboda haka bai kamata a yi gini akan hadisansu ba. Shi yasa Daraqutni yake cewa hada al-isnad la yathbut, wannan isnadi ne da bai tabbata ba. Sannan a cikin sanadin akwai Yahya ibn Ayyub, wanda shi kuma an yi saɓani mai yawa kansa cikin sanadin. Shi yasa Imam Nawawi yake cewa hadithun da'if bi ittifaqi ahli al-hadith, kamar yadda yake cikin sharh Sahih Muslim, hadisi ne da'if bi ittifaqi ahli al-hadith. Sannan kuma hadisai sahihai sun ci karo da shi. Ga hadisai sahihai, ga hadisin Safwan ibn Assal wanda da muke karantawa, ba ga shi nan kwanaki uku ya ce ba ga matafiyi mazaunin gida kwana biyu da yini a gari ɗaya. Sannan akwai hadisin Auf ibn Malik da yana cikin Musnad Imam Ahmad, shi ma sahihi ne. Sannan ga hadisin Khuzaimah ibn Thabit wanda yana cikin sunan, yana cikin Jami'ut Tirmidhi, yana cikin Ibn Majah da Abi Dawud, Sunan Abi Dawud, shi ma hadisi ne tabbatacce. Wajen hadisai biyar wanda dukkaninsu sun yi maganar tawqit, dukkaninsu sun yi maganar lokaci. Saboda kaga bai kamata a ce an ɗauki hadisin da yake ya biyo ta hanyar waɗannan mutane da ba a san su ba, a yi watsi da hadisai ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu, wajen biyar, kuma wanda daga cikin su ma kamar hadisin Ali yana cikin Sahih Muslim, sannan a yadda shi a ɗauki wannan. Saboda haka magana ta su ba ta da ƙarfi, ba ta da ƙarfi. Akwai maganar Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah game da wanda cire huffin zai zama masa da mashakka, wanda tsayawa ya cire huffin ko kuma wani takalmi da yake sanye da shi kamar irin takalmin sojoji da 'yan sanda, wanda cire shi a kowane lokaci za a yi lura a bayar ko cikin wannan muddar zai masa da wahala. Shi Ibn Taymiyyah ma ya yi misali ne da albarit, wato matafiya da ake wannan masu kai sako. Da can akwai wanda ake kira albarit, shi ne wanda ake bashi sako ya je ya kai gari da gari. To sukan sa yan delivery akai wanda ya fi ƙarfin delivery, wanda gari da gari ke yawo cikin unguwa. Wannan za a kai sako Katsina, shi za a bawa ya kawo abin hawansa ko ya san yadda zai je ya kai, ko a kai shi Kaduna ko a to shi ne suke kira albarit. A wannan da ake ɗauka a cikin kayan mota da sauransu, wannan shi yake ɗauka da hannun zai. Yanzu abubuwa sun yi sauƙi, za ka saka a cikin jirgin ruwa, jirgin sama, jirgin waye. Su ne ake kira albarit, alburut. To a wancan lokacin akwai su, aikin su kenan zirga-zirga, ba sa zama. Saboda suka sanya wani takalmi saboda tafiya mai nauyi, mai kauri.
To Ibn Taymiyyah yake cewa irin su a ce tunda dama a cikin tafiya suke, a ce kwana 3 sai ya cire, sai ce zai wahalar da shi, kawai a bashi ya ta shafa har lokacin da yake ganin ya samu dama. Ko mutumin da yake cikin halin tsoro, yana cikin tawaga misali ana tafiya, aka tsaya ya ga cewa sai ya cire ya sha ya wanke ya abin da za a iya tafiya a bashi. Ko kuma a'a, shi ya da zango ne a wani wuri zai yi alwala ya sallah, ya cewa gurin nan bai yarda da gurin ba, to tsayawa ya ce sai ya cire abin da ɗinsa ya mayar ya ɗaure ya yi waye, zai ɓata lokaci da yawa a gurin. Shi ma Ibn Taymiyyah ce duk irin waɗannan ana yi musu rangwame. Ya yi hujja da hadisin Uqbah ibn Amir. Akwai hadisin Uqbah ibn Amir yana cikin Sunan Daraqutni, yana cikin Sunan Kubra na Baihaqi, littafai da yawa sun ruwaito shi, hadisi ne hasan, Ibn Taymiyyah ya inganta shi. Lokacin da Uqba ibn Amir ya taho daga Sham dan ya zo ya sanar da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala cewa yaƙin da aka fita ɗin nan an yi nasara, ya zo ya kawo albishir na nasarar da aka samu ta yaki. Saboda haka ya iso Madina, ya baro can Juma'a ya iso Juma'a. Sayyidina Umar ya tambaye shi, tun yaushe ne baka cire kofin da yake kafarka ba? Sai ya ce da shi, tun lokacin da na baro Sham ranar Juma'a, yau kuma gashi ranar Juma'a, kwana 8 kenan. Sai na Umar ya ce, asabta sunna, ka dace da sunna. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa to kaga wannan matafiyi ne, halin tafiya yake, halin tafiyar nan kuma kila akwai ban tsoro a hanyar da sauransu. Tsayawa ya ce duk bayan kwana 3 sai ya cire ya mayar ya wanke ya yi wa zai iya bata masa lokaci kuma zai zama akwai mashaka. Ga yana cewa hatta tsananin sanyi yanzu kamar sojojinmu da suke fagen daga suke abin nan suke daji, saboda haka su ma suna iya amfani da wannan rukusar ta cewa idan ya zanto cirewar a cikin kwana 3 din zama ana cikin wani yanayi, suna iya wucewa su zarce. To Ibn Taymiyyah yana da wannan fatawar, ka duba mujalladin al-Majmu' fatawa mujalladi na 21, ina zaton shafi na 175, za ka ga maganar sa. To yadda ake shafa akan kufi haka ake shafa akan al-jawrabai, wato safa. Haka ake shafa akan safa. Ya tabbata a wasu hadisai kamar hadisin Mughira ibn Shu'ba, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, ya ce akwai magana a cikin sanadin hadisan, amma in ka tattara hadisan zaka iya cewa suna da asali. Sannan ya tabbata daga aikin sahabbai da dama. Ya tabbata daga aikin Abdullahi dan ya tabbata daga aikin Umar ibn Khattab, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri, Anas ibn Malik, Abu Umama al-Bahili, Amr ibn Hurayth. Duk waɗannan da wasu su ya tabbata daga gare su cewa ana shafa akan aljawrab, wato safa kan aljawrab. Akwai matsala da wasu malamai suke cewa huffi ko safar da aka yarda a yi abin sai ta zanto lafiyayya ce kuma yin ta wanda shi alaiha, za a iya tafiya da ita ba tare da takalmi ba. Wannan sharadi ne wanda babu wata hujja karfa da ta nuna cewa haka ne. Sakan ce hatta shi kansa huffi ba za ka yi shafa a kansa ba in ya huje. Shi ba wannan maganar ba ta da wani dalili. Yawanci abin nan huffin al-muhajirin wal ansar a fafashe yake, yawanci a fafashe yake. Mutanen da kayan suturar ma da suke sawa da kyar suke samun ta, ina magana su riƙa yawo da sababbin hufi a kafarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da sallah da riga guda ɗaya, ya ce awali kullikum sauban, kowa ne da cikin kuke da riga biyu? Saboda haka in ya dago ɗaya ya yafa ya rufe jikinsa, shikenan ya sallah da ita. A shahid abin da yake nuna cewa talakawan da su ake so a samarwa da sauƙi su ne mafiya yawa, yawanci ba su mallaki sabon abubuwa ba da har za su iya cewa har za a iya cewa sai sunfunsu ya zamo sabon, babu huda a jikinsa, bai fashe ba, bai kaza ba, bai kaza ba. Tafiya abin nan a Sufyan al-Thawri kamar da yake cikin Musannaf na Abdul Razzaq yake cewa ka yi shafa akan hufinka matuƙar dai kafarka za ta shiga ciki, matuƙar dai za ka sa kafarka a ciki, ma ta'allaqat bihi qadamak, matuƙar kafarka za ta shafa to ka yi shafa akan sa. Yake cewa ma kana khifaful muhajirin wal ansar illa mushaqqaqatan. Duka abin da takalman hufi na mutanen al-ansar da al-muhajirina ya yage su. Kuma ga wanda ya san ɗabi'ar garin Makka a garin Madina, gari ne wanda yake da Alharra yake da duwar watsu. Saboda haka tafiya akan waɗannan duwar watsu da khuffi, dole khuffi zai saurin mutuwa. Gazwatu zatin riqa, riqa ai khuffin su da suke saye da ya yage nan da, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duka hadisan da ya magana akan safar kofi bai gaya masa wani sharadi da cewa idan kofin ya tsage ko ya yage kan ku shafa akan su. Karanci duka hadisan da suka zo game da shafar kofi ba za su ga wannan sharadin ba. Kuma da ce wannan sharadin akwai shi, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ambata musu. Da zai ambata musu, kuma da ya ambata musu da zai zanto saukin ya taƙaita ne kawai ga masu hali mawadata, banda talakawa. Wani musulunci ne zai iya kawo abin da zai shafi kawai talaka, ba zai shafi kuɗi ba, ko sauƙin da zai shafi kuɗi ba zai shafi talaka ba? In har akwai wanda za a yi wa sauƙi, shi ne talaka. Eh, shi wancan shi ya kamata ka yi wa sauƙi, tunda yana da kuɗin da in ya yage zai saya da wani. Wannan bai da shi. Haka Ibn Taymiyya ya tsaya a wannan gabar, kuma magana ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Saboda haka mutumin da yake sanye da safarsa zai iya shafa akan ta. Akwai asar da yawa na sahabbai wanda suka tabbatar da shafa akan safa. Sannan mutumin da yake sanye da kafa ciki, wanda ita ma ta shi ya sa abin kamar irin takalmin yan sanda, sojoji, da duk zaka iya shafa a kansu. Ko da ka sa safa a ciki, ka sa su, zaka iya shafa a kansu, musamman a cikin wannan yanayi na sanyi. Duk wani yana daga cikin abin da mutane za su samu sauƙi, wanda kuma yana daga cikin manufa ta shari'a. Yusra wala yuridu bikum al-usra, sauƙi Allah yake nufi da ku, ba tsanani ba. Wannan shine ƙarshen shi wannan hadisi na Safwan ibn Assal. Sai hadisi na gaba, ina da lokaci yayi, za mu tsaya. Za mu shiga hadisi na gaba saboda mun shiga ba nawa ya rage. To karanta su karanta, bari in karanta sai mu fassara sai a tafi. To kai minti 5 ɗin ta ƙare. Kana tana da bayani. Bismillah.
باب الوضوء من المسجد. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عثمان بن عمر قال اخبرنا مالك بن انس عن سالم عن سليمان بن يسار عن المقداد بن الاسود رضي الله تعالى عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الرجل يدنو من اهله ويمضي، فقال: اذا وجد احدكم شيئا من ذلك فلينضح فرجه. قال: يعني يغسله ويتوضا.
A mana yake babu wudu'i min al-mazi, babun da yake magana akan alwala saboda fitar mazi. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرنا مالك بن أنس عن سالم أبي النضر عن سليمان بن يسار عن المقداد بن الأسود رضي الله عنه. الله قال مسيرة قال يتي سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يوى النبي صلى الله عليه وسلم تنبيه عن الرجل يدنو من أهله، يا متمن زي كسنتي إيالنسا، فيمضي سيف زي سيفتا. فقال سيتي إذا وجد أحدكم شيئا من ذلك، إذا ɗayanku ya samu wani abu irin wannan, falyandah farjahu, to ya wanke gabansa. Qala ya ce ya'ni yana nufin yaghsiluhu, ya wanke shi, wa yatawadda, kuma ya yi alwala. Wannan shine hadisin da ya kawo a ƙarƙashin wannan babin, wanda shi ma zai ambaci wani daga cikin abubuwan da suke warware alwala wanda Alƙur'ani bai ambace shi ba, wanda a gurin musulmi duka fitar maziyi daga cikin mutum, namiji ko mace, yana warware masa alwala, yana warware sa ga wanda suka yarda da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wanda ba su yarda da sunnar Annabi suka ce Qur'ani zalla, to su za su yi sallah sa haka, ba ruwan su. Kaga akwai hadari kamar irin waɗannan sallah, za ku riƙa sallah jikinsa duk da najasa ce. Za mu yi sharhin wannan hadisi a karatu na gaba insha.